Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum harabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ɗan tijara, ɗan tijara.
Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci, sai cin naman mutum ɗanye. Duk ba tattare mafarki ina kwance na ji ana na ji harshe na da haƙori na an samu saɓani, na san cewa to ana cin nama na ɗanye, ana munafurci da ni. Din Allah, ni ba na shiga harkar kowa, kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba, ni ma ba mutunci ci na zan ja ba. Tun daga kan har liman har na'ibi har mamu, ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka? Ba kwa tashi abinku sai azumi yayi ku riƙa ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku uku, an maida mutane mayunwata. Ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida, kun je kun ci kaji. Idan mutum abin Allah zai yi, sai kenan sai ka ji an je wai ana ba da kuɗi a gidan rediyo. Ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah, Malam Ya'u Jubur Agadasawa, waye waye. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar gasu nan suna buƙata za a aurar da su. Katifa idan ka siya, Allah zai rubuta ma lada. Sai ka ji can wai an tafi umara da bashi. Nauyin ma ya ishe ku, umara da bashi. Wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani, wallahi gara ka tafi ɗan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma. Ya fi agun Allah. Ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurinsa na ce ya taimake ni ba. Da kuɗinka da rayin kuɗinka ina ruwana.
Ɗan tijara, mai tijara.
Haba dan Allah. Karfe nawa yanzu? Karfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa. Kullum kai kake tashin mu daga bacci. Ka san haƙƙin ɗan adam kuwa? Eh? Kullum kullum muna faɗa maka baka ji, sai yaushe za ka yi hankali? Ga kare aka kamar ne hankali. Yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinƙa yi, kana musu faɗa amma kai kake yi. Dan Allah, dan Allah, bawan Allah, mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa.
Bari in gaya maka ji. Kana ɗaya daga cikin munafukai na. Shi yasa ka fito Jira nake a fito, kai har gaskiya ka sani? Kai baka taɓa laifi ba kenan ko? Ka fito wai zaka gayan gaskiya, to ka fara gaya wa kanka gaskiya. Tun da nan duk Laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin Laraba. In koyarwa ce ka yi don Allah man, biyan ku fa ake. Ku kira sallah a biya ku, ku yi karatu a biya ku. Haka addini ya ce? Har za ka ce ai bai kamata ba, ka wani tara gemun ka. In an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati, ku ne ka saba babban riga, ku ne a gaba. A kawo abinci ka lamushe, wai kai malami, malamin kwaɗayi. Malami na Allah baya kwaɗayi. In an ce gashi sai ya ce a'a, Allah ya kawo. Ha?
To mu dai ba za mu daina gaya maka ba.
Sai ka taɓa ni, sai ka dangwale ni sannan za ka gayan magana. Bari in gaya ma, ba zan taɓa ji ba sai ranar da duniya ta bi da ni. Sanda aka kwantar a tayar a motsa ni ina da ƙyar, to ba ma laushi zan ba, sai in taushi, sai in taushi lubus, sai in yi lubus.
To shikenan, duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Har da ƴar ciki ma. Kai ma ta ishe ka, ta ce ta ishe ka, kai ma ta ishe ka, ta ishe ka.
Ɗan tijara.
Mai tijara. Ne, ya ne wallahi waran ne. Shayi.
Na'am.
Ka jira ni ina zuwa shan shayi.
A'a, ina ma jiran ka.
Yau a
Me nake gani wannan?
Takalma ne zaka wanke mun. Kamar ya me kake gani?
Takalma?
Eh, kalman zaka wanke mun.
Haba. Wannan takalman zan wanke? Tun da nake taɓa ganin takalmi irin wannan? Takalmi aka ce takalmin dujar?
Saboda baka da mutunci ka zo ka wawar ga zamun takalma na? Eh?
Ban gane rashin mutunci ba. Za ka ɗauko min takalmi aka ce takalmin fa ɗaura kamun wanke? Wannan ai ba za su hunkuna nan ɗan gwangwanin ba, sai dai aka duron guda.
Shi yasa ka wulaƙanta
Shugaban ƙasar masu wankin takalmi a take mu a Najeriya.
Wallahi ka taro mat.
Mat?
Ka taro mat wallahi.
Dabi na taro ba mat ba. Ya kaji? Kai da akwai bambanci ko? Neman halar kenan akwai wahala. Ya kaji? Ai ban yi komai bai. Ai da ka nuna mun baka da mutunci.
Zube mun takalma na ka je.
Za a zube tun da ba na gado ba ne.
Ɗan tijara. Ɗan tijara. Mai tijara. Ɗan tijara.
Kai.
Mai tijara. Ɗan tijara.
Na zubar ma. Yadda kake takama kayan sana'ar ka ne, ni ma kayan sana'a ta ce.
Ɗan tijara.
Na ga mahaukaci. Allah ya haɗan da mahaukaci. Idan ma certificate ne da kai, zan daidaita mana ba. Ka gane kai haukan ma barin ka ake. Haukan da kace mutane ƙyale ka ake.
Kai haukan da kake wa mutane. Bannan.
Ka tarje da kai
Bannan. Bannan.
Na jin bari.
Tunda nan ba ƙofar gidan tsoho ba ne.
Ai Tunda ba tsoho ba ne ba dari ba ya ƙyale ni ba.
a bannan.
Ina neman halaliyar tawa. Tana ina ne ma? Dan amana. Idan ka mun haukan rusa ma kai ba aiki ba ne a nan gurin. To shiga cikin gida tukuna. Kai To kai gida ba.
Zan rataya a wuyanka. Zan rataya a wuyanka.
Kai gida na Kai gida ba.
Na gaya ma zan rataya a wuyanka. Idan ban rataya a wuyanka ba.
Idan ban ma ne kan ba sai shi kenan.
Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Ke! Ke! A'a, ke!
Ina za ki shiga? A'a.
A'a, ke a'a, dakata.
Rashin kunya za
Asma'u, Asma'u, Asma'u! Ke, daga ina? Ina ka samu wannan?
Kaya na ce.
Wace irin kaya? Mutum nake gani ka ce kaya. Kayan wanki ce ita ko me?
Kuma in dai ba so kike in yi miki karara ba, Tunda na ce miki kayana ce, ciki za mu shiga.
Ke kuma wace wannan da za a shigo da ke?
Ke wasa nake miki? Zan tattaka ki.
A sama, ki ja bakin ki ki shiru.
Na ɗauko kifi na za ki dinka yi min magana?
Kin san kan ku bata jiƙwa guri ɗaya. Kai. Daga ina ka ɗauko ta wannan?
Kifi ce.
A cikin kifin wace iri ce ita? Tarwaɗa ce ko karfasa ce ko kuma sukun biya ce ita? Iya?
Bana ce.
Wannan ɗin? Ke! Kalle ni da kyau. A gidanku haka ake rashin mutunci? Kama hanya ki fita. Gidanku ne nan? Mara kunya tsararre, ka tashi ka ɗauko yarinya ka kawo cikin gidan nan? Iya?
Ka dai ganta ko? Dalla malama fita, kwartuwa kawai.
Leta kawai.
Kai.
Gaskiya.
Me ta zo gidan nan?
Gaskiya in fito miki a mutum.
To.
A mutum.
Ai dama ai ba mutum
Yawwa. A bani ɓangare na in gina.
Allah ko?
Eh.
A baka guri.
Eh.
A tsaga gu a baka.
Eh.
To ba za a baka guri ba, ba za a tsaga guri a baka ba. Zan kira a zo a auna guri a fitar da kai. Gara in sayar ma wani ya baka kuɗin akan in zauna da kai a cikin gidan nan kana kunsa min bakin ciki. Ka ji in gaya maka. Ke! Fita tun da nan gidan ba gidan ubanki ba ne, fita. Mara kunya banza, mara kunya.
Kinga. Kinga.
Kai!
Kin
Dakata. Kai eh kai, da na san haka zan haife ka. Da na san haka zan haife ka kai mun. Wallahi tallahi da na zaune ka mutu. Wani haihuwa asara ce. Haka kawai.
Mama, Ya haƙuri mama.
Mara kunya fitsararre. Kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Ya haƙuri mama. Rabu da shi, insha Allah shi ba za a yi.
Kuma za ka haifa sai an yi maka fiye da abin da kai mun.
Ya haƙuri mama.
Kinga. Kinga, zo mana. Zo mana. Me kuma?
Kana ji fa zagi na fite.
Kin san matakin da zan ɗauka a kanta ne? Ya za a yi ta zage ki in ƙyale ta? Ko ba ki ga yadda muke gwagwarmaya da ni da ita ba? Ki kwantar da hankalinki. Ni fa da fushinki fa gara gobe raran sallah. Ina gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Salamu alaikum.
Yawa, hajiya.
A'a. Malam Sogiji.
Ina gajiya.
Sanda zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau.
Ya gida.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah. Ai lokacin.
To madalla, alhamdulillah.
Hajiya, zaki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne haƙu.
Eh.
Zama na musulunci.
Eh.
Zama na kwatwa kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to yayi magana.
Eh. Haka ne.
Yanzu hajiya, yanzu wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka, sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido. Hajiya, wallahi wallahi kirke sai na same ki. Lalle abin da zaki ki ƙoƙarin ki wannan yaron wallahi maganin sa. Baki duniya fa hajiya ake baki fa na mutum wani.
Wallahi Malam Hamisu ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi.
Inna lillahi
Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi idan ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya kwai.
Abin ya dame ni nima.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi, ai dana kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
A turo shi zo same ni. Ya zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa, Allah bar zumunci.
Allah ya Ba komai hajiya.
Na gode wallahi, na gode.
Ba komai. Ba komai.
Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirun sa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan, ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara,
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan ka ɗauka cewa duk turon ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a haife ka a cikin musulunci ka zo wannan me wannan?
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To ne ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi min garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a ga ma gaskiya ko ni ko in ce a tura da zai magana ki zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka zo ni na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar idan ɗaukan nauyi ne marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan, waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi buhu biyu da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11 ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa.
To abin da zan gaya ma ka fita daga hurɗata kawai. Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni. Allah shine mai shiryewa. Ha? Allah shine mai shiryewa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shine kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kauta ke cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh.
Kaga sarkin na abin da yake mana ya fa ishe ni.
Ran kai daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh.
In ya zo na a fada kaga din da yake wani kumburi ina cika sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ran kai daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki.
Na'am.
Yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshanshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce da bani gargali da bani harɗubu.
Eh,
su suka haɗu.
Su ne usulin sarauta.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji kan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Haka aka to wannan Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum fil hazar tari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi.
To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan akin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai wannan Allah ya tabbatar.
A gama lafiya. Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ta kanka kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kewa ka ji ka yi haƙuri kuma ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka ya gaji.
Ranke daɗe. Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shine wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwata haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya. Wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai. A'a, wannan.
La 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 la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwana miki.
Kai, ita kake duka da wannan ɗan iskar takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake duka ta?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya? Sannan hankalinka zai kwanta? Mara kunya fitsararre? Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarar ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin ba.
Ɗan tijara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai, nono na ma da kasha.
In bai isa ba zai dan jama da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a Depot. Na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, Na ci fitsarinka. Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In ba ka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti. Ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me za ka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigin dirko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kyai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji. Sha sha sha. Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurinta, ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanya-hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba ki bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinya nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanke mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ.
Yau ba eh.
Ba DJ.
A'a, wane ne a nan?
A'a.
An ji jara.
Baga da mutuwa ya.
Ba na buƙatar a girmama ni. Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yawwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yawwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Duk mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata alaji, za mu bata alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil. Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko?
An ji jara.
Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwaka.
Ke zo ki wuce.
Masu ne masu kuɗi.
Zo ki wuce. To bari in gaya ma.
Ba za mu baka ba, insha Allah ba za ka aure ta ba.
Amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta, wallahi baka isa kana.
Barin gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne? Kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san badili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Barin gaya ma, kar ka dauken jahili. Kuma tun daga kan waman yuslim waman yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa. Ka ga na fi ka sanin wannan.
Sai me sa din na sani.
Ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan faru ku shiga ku ta tsinewa mutane, kuna zagiya, kuna zagi. Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi. Ka ce ka sani amma ba aiki da shi.
Eh, me kan angulu. Kafara can me kan angulu. An yi teɓa. An yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa, yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa, ga gardi, ke mi gardi ɗan uwa, sangandali, sangandali ɗan uwa.
Alhaji. Lafiya lau, ina gajiya. Kuna nan kalau? To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai, kuma sai Allah ya sa gashi ka zo. Wallahi Allah. To, Alhaji. Magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba. Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari.
Eh?
Eh, Asama'u ba?
Eh.
A ɗan makarantar su dai take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su dai baka haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fita.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri.
Ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asma'u. Zo da Allah. Ki san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan. Na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alƙawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sai ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya.
Ko? Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa.
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan, tunda yana da akuya. Ɗauki akuyar nan sai mu sai da ita. Idan muka sai da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi, na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri, tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka ba ne, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar din nawaye ba nawa ba ne? Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin.
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro. Sai zo kawai sai akuyar, tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shikenan a yi biki lafiya a gama lafiya, asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka ba ne? Kin ga ɗan kawun naki ya kama shikenan ma sai a haɗa a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fita makota muna roƙo ba. Yawwa, haka za a yi. To, ka ganta nan da ya Bandaro?
Eh.
Ka ganta?
Kwarai.
Ka ganta?
Na ganta.
Eh.
Na ganta.
To.
To Hajiya, ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne. Amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki, ke kuma ki bani nawa. Kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
To ba damuwa.
To shikenan.
Yayi kyau, sai ka kunce ta ka kai ta yawwa da Allah.
To madalla, to ba matsala to.
Ka dai san da yadda harkokin dabbobin suke dai.
A ai ba matsala ai.
To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla, yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
A yaron ya yi ƙoƙari.
A ba laifi amma ranar ta yanzu?
Wallahi. To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a, yanzu ba abin da ya rage tunda dai biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda 2. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon nan.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shi kenan fa, me ya rage ke ba ko?
Eh, gaskiya sai ta rana.
A ci wani a ware.
Tunda
Ai, ba ku yi min buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
ya riga dai da goshi ta tabarkalla duk wannan lamari.
Alhamdulillah. Eh, kin gani gashi nan.
Allah sa mu ga na suna haka.
Amin.
Sai zumar kaɗi, wai zumar kaɗi. Rannan da ta yi walle lalli ba, ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗan kai. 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 Kwance ta aka take ta wala gigi ko me? Ina aka kaɗa mun akuya ta ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku ku zo ba, sai na ji?
To,
Ha?
kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake ciki. Shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo.
Eh. Eh.
Kuma babu. Shi isa sai na ce to tunda dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuyata an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa, yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta ba ne?
To haka ne ba sai a bari ba in na mutu, in na kwanta dama sai a yi iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan in na zo na ce miki ina da buƙata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka ɗan wofi kawai, ni za ka yi wa martaba magana.
A ta can a ta wallahi an taro mat.
A tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci gidanku Saki!
Billahi lazi an taro filas. Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi. Kuma Allah an taro wallahi za a ga abin da zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Allah eh Alƙur'an sai an ga abin da zan.
Za a ga abin da za ka yi ko? To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo da ɓacin rana. Wuya ko da magani ba daɗi. Yau kuɗi.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ka haifi da a cikin ka. Ya zauna dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga ku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne.
Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa.
Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shikenan. Itacen zai isa ko dai sai an karo?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara,
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Asama'u. Na ji ana kwankwasa gida, maza ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya haɗu kicin.
Magin yana nan fa a kicin.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wai ke suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me na yi? Kin ga yaron nan ko?
Allah ita ba yaya ne je janyo wata jarabar ba.
Allah da ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya ta bai ba.
Kin ji wa 'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu, ranka ya daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To yalla me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Iya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikinta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke zan shigar da ƙaranki, kake mun rashin kunya.
Ku ce mu je.
Ke ma wuce iya ɗauko min mai sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi kika ba mu. Wuce mu tafi.
Ba a shiga ta nan fa. Ba a shiga ta nan, gyara ake shiga ta nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Gashi nan.
Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune uwar biki ba ta nan.
Towa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana da raga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Gaskiya daga inta ai sai bata. Ai sai a bata wallahi. Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo mi?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka ko nawa ne mu biya ko Ko ya kuka ce a tune?
Kware kuwa. Kware kuwa. Ko nawa ce ga kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki, ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita, mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame ba kunya ba tsoron Allah aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki, ni ba ɗan adam ba ne ba ko me.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya. Baki uwa ba.
Bari in gaya miki, ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya mun ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. Sanda in an ajiye ni bana iya zama, in an tada ni bana iya tashi. Kin gane? In an ce ci bana iya ci, to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi. Sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi. To ku saba wannan ba shi da kirki.
Sai ne taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan. Amma duk abin da za ku ga yan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale a nan? Mu ba ruwan mu wallahi, kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.
Kai ki yaro ba mutunci ba tsoron Allah, uwa mahaifiya ya kai ta rufe ta, wai akuya wai ya shida kamar haka suka yi da Allah.
Ikon Allah.
Ka wannan bai da mutunci.
To Allah ya sauwa.
Bara zan kirawo ka. Amma hajji, abin da nake so da ku, ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan, ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai, dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya nan dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar nan. Domin in dai ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa ba ne ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah, muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinya nan zan kawo muku su. Ku taimaka mana dan Allah dan Annabi.
To ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan.
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke a riƙe ki?
Ina zuwa, ke wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba to za mu tura ta kotu
nan.
Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To Alhaji, wata matsala ce ta tasa wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu, nake so dan Allah Alhaji a waɗanda kuke mu'amala da su nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so din yadda za a yi insha Allahu a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambata ka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji, ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa Muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma kai ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asma'u. Ai Alhaji in gaya ma, in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah. Insha Allah Alhaji, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
An gama wannan.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Baka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka ga ragowar mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen yara, in ba kai ba ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka me ma ba zan yi ba, dan ma yarinya tana mun wulakanci, aikin banza aikin wofi. Amma da sai mun kashe abin da ya wannan. Barista, abin da yasa na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a yi duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a, barista.
Haka ne Alhaji. Ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so, kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin case ɗin, mu san ya za mu ɓullo masa, yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo wa lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara mu.
To ina ganin Alhaji da zafi-zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis, mu magana, mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu san ya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu take kamar insha Allah zan kira su sai mu
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a ofis, sai mu zauna mu ga abin da za a yi.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aiki ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode, yawwa.
Yawwa. Yawwa barista, thank you. Hello?
Na ji daɗi da Alhaji mai turo ka tun a yau, don mun yi magana da shi na bashi na ce turo ka gobe ƙarfe 9 ka samu a ofis. To ina shigowa gida sai ga sai ce ya ma same ka, za ka zo ka same ni. To alhamdulillah. Me sunanka? Na ce me sunanka?
Eh, ni sunana Musa Abdullahi.
Ke? To Malam Musa, ka san yadda yanayin aikin me yake. Ita shari'a sabanin hankali ce. Idan aka je shari'a komai gaskiyarka in baka da hujjoji masu kwari sai aka da kai. Ba na son ka rufe min komai, ina son ka gaya min gaskiya. Menene kes ɗin nan yake ciki? Menene alaƙarka da wannan matar? Kuma menene gaskiyar lamarin da har ta kai ku za ku yi shari'a da ita? Kar ka ɓoye komai, ka gaya min in san yadda zan fuskanci shari'a in kare ka.
Barista, zan gaya ma gaskiyar yadda al'amarin nan yake, kuma babu abin da zan ɓoye ma saboda buƙatar mu yi nasara.
Wannan da nake ƙara mahaifiyata ce.
Babarka?
Eh.
Babarka kuke kesa da ita?
Eh.
Ki haƙuriwa kin haifi ɗan kuka.
Kuma ita ta haife ka a cikinta?
Eh, ina sa ran haka. Domin ni dai na taso na ga ita ta rene ni har na kawo yanzu. Eh. Kuma barista, ƙarar da ne ta.
Ni ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
Ko ma me kake yi yanzu nan idan na ce a kore ka a gidan nan tun kafin ka fara aikin zaka tafi kake wani zakakkalewa.
Ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da ke ba. Domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya.
Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da ne ki duba fa yadda ta fita ta yi kalkal.
Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma.
Kyan hali.
Wutar ciki mai ƙona dabara, sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya.
Ka tsira da mutuncinka ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Kai mai wankin mota zo nan.
Ni ne?
Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Kyan hali. Daga kamfanin Tazamu Biton Nigeria Limited.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya sauƙi gare shi. Ga wuta, ga masara, ga wuƙa, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Kyan hali.
Yarda kiyana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙiƙai ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙiƙai ba mai haye masa.
Kyan hali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne.
Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yadda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa daɗi.
Mafarki akan wannan to ke baki isa ba.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar.
Ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka.
Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
Kyan hali.
Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Shiryawar Fasihi Sani Idris mai waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.